Majalisunmu na tafsiri, kamar yadda aka saba a duk shekara, muna zama a wannan masallaci mai albarka don gudanar da wato wannan ibada ta tafsiri na Alƙur'ani mai girma. A kafin mu shiga kai tsaye cikin inda muka kwana a shekarar da ta wuce, mukan ɗan zakkarar da junanmu kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa, yake cewa fa zakir ko wa zakir ko fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka wa'azantar, ka tunatar, haƙiƙa tunatarwa tana amfanar da muminai. A farko abinda za mu fara da shi shine gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ni'imar numfashi da Allah ya ƙare mu da ita, muka kammala azumin Ramadana a shekarar da ta wuce cikin huwacewar Allah subhanahu wa ta'ala, gashi ya miƙa kwanukanmu a wannan shekara za a azumci watan Ramadana da mu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce ba wadda ya wajaba mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala a kanta. Akwai waɗanda da yawa mun azumci watan Ramadana da su a shekarar da ta wuce, amma kuma gashi bana ba da su muke azumtarsa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira su zuwa gare shi kuma sun amsa kira. Ko a makarantar nan akwai waɗanda da dama ake zama da su shekarar da ta wuce, saboda haka wannan shekara kuma babu su. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kansu, ya jaddada rahamarsa gare su. Sannan abin da muke ciki shine, ko da dai wani abu ne wanda yake da daɗɗe, shine batu na ƙuncin rayuwa. Wannan batu na ƙuncin rayuwa yana daga cikin abubuwa da ake kokawa da su, ake kokawa da su sosai da sosai. Al'amura kullum ƙara hargitsewa suke, al'amura kullum ƙara lalacewa suke. To shi sha'ani na ƙuncin rayuwa, 'yan uwa, wani abu ne wanda ya kamata mu fahimce shi da kyau. Wato babu wani lokaci da Allah ya shirya a wannan duniyar da za a ce komai na cikin duniyar nan yana tafiyar wa kowa a lokaci ɗaya daidai wa daida. Ka san da wannan. Lokacin duk da kake jin daɗi, wani kuma lokacin yake jin rashin daɗi a lokaci ƙwaya ɗaya. Lokacin da kake farin ciki, wani abun farin ciki ya same ka, lokacin wani kuma yake baƙin ciki, wani abun damuwa ya same shi. Lokacin da ka samu kuɗi, lokacin kuma wani ya rasa kuɗi. Lokacin da aka haifa maka, lokacin wani kuma aka yi masa mutuwa. Lokacin da kake munna ka samu lafiya, lokacin wani kuma ya kwanta rashin lafiya. Saboda haka duniya ba ta dawwama a hali ƙwaya ɗaya a lokaci ƙwaya ɗaya. Bari ma dai ita duniya, abin da yake musiba a gurin wani, wannan abin shi kuma zai iya zamowa fa'ida a gurin wani. Kai kana roƙon Allah ya kiyaye faruwar wannan abin, shi kuma yana roƙon Allah ya sa wannan abin ya faru. Kai in ya faru matsala ne a gunka, shi kuma in ya faru shi ne ƙarshe rayuwarsa za ta gudana. In bai faru ba, rayuwarsa ma za ta samu matsala. Masa'ibu ƙaumin inda ƙaumin fawa'idu. Musibu a gurin wasu mutanen, to kuma fa'ida ce a gurin wasu mutanen. Lokacin da Wanda shi sana'ar likafani yake yi, shi kaɗai yake siyarwa, a shi yake ci yake sha. Lokacin da yake ɗaga hannu yake addu'a Allah ya kawo kasuwa, to abin da yake fata Allah ya sa wani ya mutu a zo a sayi likafani. In ba a mutu ba shi ba ciniki. A saboda haka lokacin da aka mutu kai kake kuka kake wayo wayo, shi kuma aka kwankwasa ƙofa aka ce an zo siyan lakafani, kai kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma yana alhamdulillahi rabbil alamin. Saboda gwaninta irin ta Allah tabaraka wa ta'ala, saboda shi alhakimu ne. Ya tsara duniyar wato ta tafi a haka. Saboda haka idan ka fahimci wannan, to al'amura masu raɗaɗi sai su dinga zuwan maka wato da sauƙi in kana tuna haka. Saboda haka kakka zo ka dinga general kuka irin wai ka ce wai so kake wai Najeriya ta gyaru wai 100% ko wane. Wannan ba haka, Allah bai shiryo ai haka ba. Kai dai ta gyaran maka mana, ba shi kenan ba. Kai dai ta gyaran maka, Allah bai shiryo a ce ai komai ya tafi normal 100% ba, a shirya ba. Dole ne duniya haka aka tsara ta. Saboda haka mu fahimci wannan. Sannan akwai hanyoyi da ake bi na kuɓucewa kunci a wannan duniyar tamu, wanda mutum in ya bi su da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala, to zai sami rayuwa tsatsarka, rayuwa mai daɗi. Waɗannan abubuwa shine na farko, sai mu ga menene yake jawo a shi ƙuncin. Ƙur'ani ya gaya mana. Ƙur'ani ya gaya mana cewar akwai abubuwa da suke jawo ƙunci. Babban abin da yake ja ƙunci shine zunubi. Zunubai. Zunubai, yin laifuka suna jawo faruwar matsaltsalu, suna jawo faruwar talauci, suna jawo faruwar ciwuka, suna jawo faruwar damuwoyi iri daban-daban daban-daban. A haka kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana yafe tuli. Ma asaba min musibatin fa bima kasabat aidin nas wa ya'fu an kathir. Da wata musiba da kaga ta samu, inji Allah, to mutane ne suka jawo ta, su suka jawo ta da kansu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana yafe tuli. Ma'ana in aka yi abubuwan, wasu daga cikin laifukan ake ɗan kama halitta da su, shaura duk sai a yafe. Mafi yawa Allah yana yafe su, mafi yawa Allah yana yafe su. To zunubi yana jawo wato musiba, yana jawo faruwar musibu iri daban-daban daban-daban. To kenan idan ana so a kuɓuta daga irin wannan musibin, to me za a kama? Abinda za a kama istighfari kenan, a tubar wa Allah, a nemi gafarar Allah. Wannan shi ma kakka taɓa zaton kowa zai zo ya haɗu a shari'a a ta istighfari da a tuba. Shi wannan Allah bai shiryo haka ba. Walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Allah in ya so sai ya sa al'umma su zama guda ɗaya. Sannan Ubangiji in ya so kowa zai bi shi. To ba a tsaro haka ba. Akwai wanda za su bi Allah Tabaraka wa ta'ala, akwai kuma wanda za su saba masa. So idan aka ce a tuba a yi istighfari, to kai akan kankin kanka ake magana. Shauran mutane ko ba su yi ba, kai ka yi a kankin kanka, kai za ka amfana, wataƙila ma wani ya amfana da wannan istighfarin naka. Allah ya kalla ya kawar da wasu musibu da yawa albarkacin wannan. Amma kaka zo kana cewa to ai kuma mutane duk an ƙya koma ga Allah, kai koma ga Allah. An fahimta? Sannan A jibinci aiki na gari.
Mm.
A jibinci aiki na gari.
Na'am.
Man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba.
Ɗayyiba.
Wanda duk ya aikata aiki na ƙwarai, namiji ne ko mace, yana mumini, Allah ya ce wallahi fala wallahi za mu raya shi rayuwa mai daɗi, rayuwa tsatsarka, rayuwa ta halal. An fahimta? Falanuhyiyannahu, za mu raya shi. Wato ko duk duniya ana cikin tashin hankali, kai idan ka tsaya ka bi Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah zai gasgata alkawarinsa a kanka. Lokacin duk da ake wayyo wayyo wayyo, wallahi dai ka taya mutane,
Allahu Akbar.
ka taya mutane jaje, amma kai dai wallahi ba kai. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya keta maka wata hanya tasa tabaraka wa ta'ala wadda za ka tsira daga wannan tashin hankalin wayo wayo da ake a wannan lokacin, kai a kankin kanka. So da haka in ana magana ka ce to ai ni yanzu ni kadai zan kai kai kadai. In kai alkawarin Allah yana nan tabaraka wa ta'ala. Menene ake nema? Abinci, abin sha, ko sutura, wajen zama, abin hawa, ko?
Na'am.
Ai su ne sa'adatul mar'i ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda huɗu suna daga arzikin mutum. Daga ciki akwai gida yalwatacce, akwai abin hawa lafiyayye, akwai makoci na gari, ko akwai mace ta gari. So waɗannan sa'adar da kake nema, wannan sa'adar da kake nema, to ka bi Allah Tabaraka wa ta'ala, ka yi aiki na gari. Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya ka yi rayuwa mai daɗi. Ko kana nema, ma'ana dai kasuwanci kenan ko ba ka yin kasuwanci, to Allah zai kama. Ba ya ce wa in min shay'in illa indana khaza'inu, wa in min shay'in, babu wani abu, babu wani abu face mabudinsa yana gun mun ji Allah.
Mm. Mm.
Babu wani abu, wa in min shay'in, ai ma min shay'in kenan. Shi ko annakiratu ba adan nafi ta ummu.
Na'am. Mhm.
Babu wani abu ko me mabudinsa yana gun mun ji Allah. Yanzu wannan ka sami yaƙini ba shikenan ba, ka sami yaƙinin ayan nan,
Allah.
Na'am.
Allah Akbar.
ai sai ka tafi maka ba ka da ko sisi, sai ka tafi ka je ka dawo lafiya lau, Allah sai ya kai ka.
Allah.
An fahimta? A ba fata ne ka tafi maka ba ka da ko sisi ba, muƙami ne.
Na'am.
An fahimta? Eh, wanda ya tahaqquqi da ma'anar wannan ayar zai zauna a gida, wallahi ba zai je kasuwa ba, kuma wallahi sai ya ciyar da 'yan kasuwa.
Allahu Akbar.
Eh, zai zauna a gida ba zai je kasuwa ba, 'yan kasuwa su je su dawo ya ciyar da su, ko in za su fita ya ba su na mota, in sun dawo ya ba su kuma abin da za a shiga wa da iyali da shi.
Allah Akbar.
An fahimta? Saboda me? Ta haƙuƙi da riƙe wannan ma'anar wannan ayar. Da haka in ka tsaya kai aiki na gari, to Allah ya alƙawarin zai raya ka rayuwa mai daɗi. A me aiki na gari? Na farko, babu abin da Allah yake so ga bawa kamar ya aikata abin da ya farlanta masa. Shine gaskiyar magana. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na bai kusance ni da wani abu mafi soyuwa a gare ni ba kamar yayi abin da na wajabta masa. An fahimta? Saboda haka sallah biyar ta tsaya kyan, ita ma jalabi ce. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka. Sallah jalabi ce. Ka umarci iyalinka da yin sallah, ka yi haƙuri a kanta. Ba na tambayar ka arziki, mu ne za mu azurta kan ji Allah. Da haka aiki nagari in ana maganarsa, a farko ka tsaya kan farilla, musamman sallah asuba Da sallar isha kada su kubuce maka a cikin jam'i. Su ne sallolin da suka fi wa munafukai nauyi, asuba da isha. Ka tashi ka yi su akan lokaci a cikin jam'i, sannan shauran salloli ka dinga yin su a cikin jam'i akan lokaci. Sallah ta tsaya, sannan ko menene biyo baya. Tashin dare walau bi rak'atayn, ko raka'a biyu ne falaki da nasa a ce ka tashi ƙarshen dare kana yi. Man qama bi ashri ayatin lam yuktab min al-ghafilina, wanda duk yake qiyamul layli da aya 10 ji annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za a rubuta shi cikin rafkanannuwa. Wanda baya yi ba rafkananne ne. Shi kuwa rafkananne Allah ya ce da manzo Allah ba kai ba shi. Wala tudi man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furudan. Saboda haka a tsaya a yi aiki na ƙwarai, a tsaya a yi aiki na gari. Kanka yau da kanka asuba ta yi kana bacci, ba za ka tashi ba sai safiya za ka yi. Kana ji ana sallah a masallaci ta jami'i, ana azhar, ana la'asar, kana majalisa kana hira. Ladani zai kira, bayan nan a zo a yi iƙama a yi sallah, kana ji ba za ka yi ba. Kuma ka ce kana so ka ga yadda kake so. Wallahi in kana ganin yadda kake so ma ka san istiraji ake maka. In kana ganin komai yana tafiyan maka daidai, kowa ba ka tsaya da addini ba ka tsaya da, to wallahi istidraji ake wa, balle ma kalla kaga haka. Aiki na gari kenan. Sannan abu na biyu shine haƙuri. Haƙuri, sai mun zama masu haƙuri. Allah baya son raki. Jaza'u kenan ko? Allah baya son raki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce da wata mata tana wajen kabarin ɗanta ya mutu, tana ta kuka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ki yi haƙuri ki hasabci lada. Sai ta ce ai kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi ya bata guri, saboda abin da ya same ta bai same shi ba, bata san Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya tafi, sai ya gaya mata, aka ce mata manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce, sai ta tashi ta zo wajen manzo Allah, ya Rasulullahi alaihi wasallam, wallahi ban san kai ba ne ga. Sai manzo Allah ya ce mata innamas sabru inda sadmatil ula. Shi haƙuri ana samun ladansa ne lokacin da musiba ta yi maka kyarma ta farko, aka baka haƙuri, lokacin ake samun haƙuri. To haƙuri, akwai haƙuri ga ɗa'ar Allah, akwai haƙuri wajen kaucewa saɓon Allah, sannan akwai haƙuri inda shada'idi, yayin tsanance-tsanance, yayin tsanance-tsanance. Allah yana son in ya jarrabu bawa to ya ji ƙanƙan da kansa. Allah yana jarraba bawa ne liyasma'a tadarru'ahu, dan ya ji ƙanƙan da kansa. Duk waɗanda kake gani ana kawo musu duk bala'in da kaga Allah ya kawo, kun san me yake jira wa bayi? At-tadarru, sunkuyawa. Su sunkuya su ce sun karɓa, wannan Allah tabaraka wa ta'ala yake jira. Amma muddin zai jarrabe ka, muddin zai jarrabe ka, ka ɗaga kai kaga cewar kaman kai za a yi maka kaza kaza kaza, kana kaza kana kaza, to ka faɗi baka ci jarrabawa ba. Wala idh ja'ahum ba'suna zai ce tadarru. Da a ce lokacin da riƙonmu ya zo musu, ibtila'inmu da jarrabanmu ta zo musu, tadarra'u, sun kankan da kai. To mu sifantu da wannan sifar, duk yadda Allah ya juya ka, ka yi haƙuri, ka sunkuya, ka karɓa, ka yadda da hukuncinsa. Duk yadda ake, me kake yi, me kake yi, kai ne a mota kake tafiya ya dawo da kai tafiya kafa, ka karɓa. Shi da ya baka motar shi ne da ya dawo da kai kafa, sai ka karɓa, ka sallama masa, ka kuma sunkuya, ka yadda kai bawansa ne, yana da dama yadda ya ga dama da kai. To in kai haka, to sai a shigo da kai fadar Allah.
Radiyatan mardiya. E, ka karɓa abinda duk muke maka na ibtila'i, ka karɓa ka sunkuya, to kai ma yanzu mun yadda da kai, shigo cikin fadanmu. Fadukuli fi ibadi kenan, sai ka ji ana ta shigo cikin bayinmu, eh, shigo wadukuli jannati, shikenan. To kai kuma yanzu ka zama na daban. Amma ai maka ba za ka karɓa ba, a jarraba ka ba za ka karɓa ba, a jarraba shi. Ita jarraba invitation ne, amma na Allah ne yake buga shi ya aiko ma da shi, wa yana gayyata, ina gayyata ka fada ta. Duk sanda kaga jarraba to invitation ne Allah ya kama, yana wai gayyata ka ka zo fadarsa, ka shigo cikin bayinsa zaɓaɓɓu, ka shigo cikin bayinsa wato manya-manyan bayinsa wanda ya yadda da su, yana gayyata ka, kai ma ba za ka zo cikinsu ba, ai maka rijista a cikinsu. Shine ibtila'i. Yo ibtila'i, inda ibtila'i kaskanci ne, ai da ba a jarraba annabawa ba. Amma annabin Allah, annabi Yusufa, haka kawai aka ɗaure shi a prison, bai ji ba bai gani ba. Prison ai musiba ne, Allah ya tsare mu.
Amin.
Suna cewa wani bawan Allah yana waƙa yana cewa su wato su 'yan prison wato sun fita daga duniya ne, ba a duniya suke ba. In aka kawo musu abu sai ce an kawo musu abu daga duniya, su ba a duniya suke ba. To Annabi Yusuf aka ɗaure shi shekaru a cikin prison, bai je, annabin Allah fa, Annabi Yusufa. So lauya masu nudara hunun minan nari lamakhtira lin nudari sila'u. Ai da wuta da ake kunnawa diamond ko gold ake narka shi, ai da wulakanci ne wannan narkashin da ake da wuta, ai da ba a zaɓa wa gold wuta ba saboda darajarsa. Amma ƙona shi me take ƙara mai? Daraja take ƙara mai, yake ƙara kyau, yake ƙara ƙyalli, yake ƙara haske. To haka ibtila'i yake ga mumini. Ajaban li amril mu'mini, manzo Allah sai ce al'amarin mumini yana burge ni. In abin alheri ya same shi sai ya murna, hakan zai zama alheri gare shi. Idan mara daɗi ya same shi sai ya yi haƙuri, hakan sai ya zama alheri gare shi. To sai mun yi haƙuri. Wa alam annan nasara ma'as sabri. Ka sani duk inda nasara take za a ci nasara, to tana tare da haƙuri. Sai an yi haƙuri sannan za a cimma nasara. Amma duk invitation ɗin da Allah yake kama na gayyata kana ɗauka kana watsarwa, sai ka gama raki, sai ka gama mita, sannan kuma ka bar zancen, ba ka da ladan haƙuri. In Allah ya turo ma, ya turo ma, ya turo ma, ka ƙi karɓa, sai ya watsi da kai, sai ya rabu da kai. An fahimta? Ba yadda za a yi kai imani Allah ya baka haka. Asiban nasu an yi taraku an ya kudu amanna hum la yuftanuna, ba zai yiwu ba, sai an yi jarabawa. In an jaraba a yi haƙuri a karɓi hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan ƙofa ce ƙasaitacciya ta fita daga cikin mihina. Abu na uku na fita daga cikin talauci shine al'infaƙu. Al'infaƙu, ciyarwa. An bayyanta ciyarwa. Ana yin hikaya ta wani da ya je wajen wani annabi ya ce masa ya isa wa da Allah saƙo, shi dai a kama ɗauki daga talauci. Ce to shi kenan ya zaɓa, a rabin rayuwarsa za a ba shi kuɗi, rabi kuma ya yi talauci. Saboda haka ya zaɓa rabin rayuwar farko ne ko kuma rabin rayuwar ƙarshe, wanne zai zaɓa? To ya je ya yi shawara da matarsa, sai ta ce masa a'a, karɓo a farkon. Kuma shi an ce kai ya saba mata, a karɓa a farkon, daga baya a yi talaucin. In wance talauci bayan samu bala'i ne.
Haka ne. Ta ce eh, amma dai hakan za a yi. Shikenan ya ce a ba da arzikin a farko, sai ku aka ba shi. Sai ta ce to abin da nake so da kai shine duk abin da kai ka ci na abinci, ka samu wani mabukaci ka ciyar da shi irin abin da ka ci daidai wa daida. Duk rigar da ka ɗinka, ka samu wani mabukaci ka ɗinka masa irin ta daidai wa daida ka bashi. Duk abin da kai ka ba da wani. Abin da za ka yi kenan. Ya ce to haka ya dinga yi, duk abin da ya ba wani, duk abin da ya ba wani. Shikenan Allah ya ce da wannan annabi a gaya masa mun hukunta mai arziki gaba ɗaya rayuwarsa.
Allahu akbar.
Saboda me? Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu.
فهو يخلف.
Ay wa huwa khairur raziqina. Abinda kuka ciyar ko kaka yake, to Allah zai mayar muku. Duk abin da kuka ciyar Allah zai mayar muku. An fahimta?
Na'am.
Ciyar wannan kuma ba a ɗauke wa kowa ba. Kakka zaci da masu kuɗi yake. Musulunci bai ɗauke wa kowa ba. In naira 20 ce da kai, to za ka iya ba da naira 3 ko naira 5 gwargwadon yadda kake, ko ka ba da naira 10, ƙarfinka kenan. Inda za a sassauta da ba mu ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku kiyaye wa kanku wuta ko da da tsagin dabino ne,
Biya sadaka.
ku bayar sadaka, ku ciyar ko tsagin dabino ne zaka iya, shine ƙarfin abin da kaga kenan ba a ɗauke kowa ba.
Ƙwarai.
Ba a ɗauke kowa ba. Saboda ga kaga zaci ana maganar ka ciyar, ka ciyar, kakka zaci cewar sai masu kuɗi. A'a, kai ma gwargwadon matsayinka, gwargwadon abin da zaka bayar, in ka bayar Allah zai maida ma. Shine ake cewa wai me yasa ake yawan ganin ba'arin almajirai, ina nufin malamai kenan, wai ake ganin su a talauci da rashi. Ce wai saboda shi malami yana jin cewa shi sai dai a bashi kullum, shi sai dai a bashi, ba zai bayar ba. To in malami ya sufanti da haka, shi kullum shi sai dai a bashi, to shikenan zai iya faɗa cikin jaraba ta rashi. Amma in za ka ɗauka ka bayar, Allah zai baka.
Gaskiya ne.
In za ka bayar, Allah zai baka. Kuma wannan abin sai ya bi ka, ya bi bayanka. Saboda wani baka san waye shi ba, wani ma ba mutum ba ne da za ka bashi, kawai Allah ne ya turo shi kai arziki kawai.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wani ba mutum ba ne, kawai mala'ika ne za a sura a siffanta shi kawai ya zo, ka ɗauka ka bashi, kana bashi shikenan ka azurta. Ai ga kissar makaho nan mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mu. Mala'ika ne ya zo ya karɓi, ya ce gashi nan da ni makaho ne yadda kake ɗin nan, ni ma Allah ya kawo wani mutum ya bani jarin tumaki, shine suka zama wannan garken. Fa kuzuma shi ita wa dama shi ita.
Ƙwarai.
Gashi nan ibi yadda kake so, ka bar abin da kaga dama. In ka ibi kaɗan baka burge ni ba, in ka ibi da yawa kuma ba zan jawo shinka ba. Ya ce a amsik alaika ba'da malika fa inna mubtilitum wa najauta. Eh, riƙe dukiyarka, jarraba ku akai, kai ka tsira, abokanka kuma sun halaka. Ashe Allah yana iya jarraba kai, turo wani asurar almajiri, in kai masa bala'i na kai wa kanka bala'i baka sani ba.
Inna lillahi wa inna Amin.
Allah kiyaye mu. Ba mutum ba ne. To ciyarwa, Allahumma a'di munfiqan khalafan wa a'di mumsikan talafan. Allah ka bawa mai bayarwa ka maida masa, mai kuma mammako ka hada shi da asara. Wallahi ba ka ga saɓani ba. Komai kuɗinka in ba ka bin wannan tsarin, ka dinga tafka asara kenan.
Gaskiya.
In ba a yi sa'a ba, wannan tafka asara shi zai sa zuciyarka ta buga ta mutu, hawan jini da waye da shauran cutuka, duk wannan shi zai sa ka. Shi ita dukiyar mujarradinta ba ita ce daɗi ba, ba ita ce hutu ba, ita dukiyar ba ita bace.
Na'am.
An fahimta? In Allah ya so sai ya baka dukiyar kuma ya ɗauke hutun. Dukiya daban, hutawa daban, nutsuwa daban. In ya so sai ya baka kuma ya hana ka hutawa. Ta ƙarfin tsiya a mai da kai akuya, a ce ganye kawai za ka ci gaba ɗaya, a ce ba ina ai ba za ka, in ka ci mutuwa kai, kuma in ka ci sai ka shiga cikin tashin hankalin. Kakka ci nama, kakka ci kwai, kakka sha madara, kakka duk wani abu da ka san shi ake burin a samu kuɗi a yi, sai a ce kai kakka yi, in kai akwai matsala. Ce to me za a yi? A ce ka ci kabeji da kabeji da wane da haka kawai za ka zo ka sa ganye kana ina daɗi, ga kuɗin, ga komai da komai kake so za ka ci, amma Allah ba za ka kuma ka cika faɗa a yi asibiti da kai ranga-ranga. Ina ruwan Allah? Ita sa'ada ba mujarradin kuɗin ne sa'ada ba, sa'ada a gun Allah take, sai ya sako ta. An fahimta? Sau da haka ka bayar, ka bayar, ka zama marowaci, ka zama mai mammako, ka bayar abin da Allah ya baka, ka bayar, Allah zai maida maka tabaraka wa ta'ala. Abu na ƙarshe shine addu'a. Addu'a, addu'a. Ita addu'a wai da muke zuwa muke ɗaga hannu, Allah abu kaza ya taso, wai bai sani ba ne? Ya sani ko? Amma ya ce mu roƙe shi. Me yasa? Kawai saboda ka gane kai ƙasƙantacce ne, kawai shine ma'anar addu'a. Kawai kai ba kowa ba ne, baka isa ba. In baka gane haka addu'a ba da sauranka. Ita addu'a ba ta canja komai. Yau abin da Allah zai ya riga ya gama yi. An fahimta? Ya riga ya gama yi. Ita addu'a wato abin da ake so ka gwada wa Allah kai ba kowa ba ne, ƙasƙantacce ne. Shi yasa za ka ɗaga hannu kana koka wa Allah buƙatarka. Me Allah yake so ya gani a cikin wannan roƙon nasa da kake? Istikana. Shi yasa ka ji an ce wanda duk yake addu'a yake cewa har yanzu dai bata tashi ba, bata tashi, to ba a amsa masa. Yustajabu li ahadikum ma lam yasta'jil. Ana amsa addu'ar ɗayan ku, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, muddin bai gaggawa ba. Suka ce menene gaggawa Rasulullahi alaihi wasallam? Sai manzo Allah sai ce na ya ce na roƙa, na roƙa ba amsa mun ba, wannan ba za a amsa addu'ar ka ba. Ce ai wannan sirrin baya tashi, na buga shi, na buga shi, kuma fa ƙarshe ya Wahabu ce ko ya fattahu sunan Allah da Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, wai su ka je kai wai kace wai baya tashi, wannan baya yi, a canza mun wani. Wani malami in aka zo masa da irin wannan aka ce ni ba ni. Ai ce eh ni wanda na kai din baya tashi, ni kawo mu. Kai ne baka tashi, ba sirri ne baya tashi. An fahimta? Yawwa, kai ne baka, ba wani addu'a da bata tashi, ba wani sirri da baya tashi. Abinda ake so ba ta kai ka zo buƙata kake da ita ba, ko sai ka ce gun Allah kawai kake nema. To ai bakinka ne ya faɗa haka. Shi kuma Allah alimul gaibi wa shahadati ne. To ya ce bari mu jarraba da gaske kake, ko a'a zuciyar tana ganin to ai Alhaji wani ba ina ganin naje gurin sa, kana addu'ar kuma kana ganin, ko kana addu'ar kana ganin ai ta kan Alhaji ga Alhaji wani ma, ko ga yayana ma wani da yake da kuɗi kaza, ai bari ma dai a ce to bari ma in ɗau aikin nan in yi addu'a kan wani, Allah ya sa ya bani kuɗi ɗan uwana wani. Ka taƙaita yalwatacce. An fahimta? Wato ka tsuke Allah. Eh, ka ce kana ganin cewa wato Allah ta kan wane kake jira ya maka abin nan. Ɗan uwan nan naka, ko ɗan unguwan nan taku, ko mai gidan nan naka, Allah yana da irinsa biliyan, ko wanda suka fi shi biliyan, ko shi in ana maganar masu shi kwata-kwata ba a faɗo shi a cikin masu shi, amma duk Ka taƙaice Allah cikinsa kake ganin buƙatar da kake roƙa, kuma wai Allah sai ka gaya mai Allah ta kan wani kuma za sau kamar zai fi ma sauƙi. To a cikin haka wato akwai wato tauyi ƙudura ta Allah. Ai malam ka roƙi Allah, kai dai ba buƙatar ka kake so ba, to ina ruwanka da ka gaya mai ta inda zai biya ma buƙatar ka, bar shi mana. An fahimta? Ka bar shi mana. Har wani ya zo ya ce algabatu malam, zakka Alhaji wani ɗin nan da ake yi, da Allah a samu addu'a ta fito, ta fito, a fito da mu, kada ta fito ba mu samu. Allahu akbar. Addu'a ba a roƙo Allah wai Allah da abin da kake so zai iya maka da wannan addu'ar in aka dace da sa'ar ijaba. Duk abin da ka roƙo a lokacin zai ma, sai ka ce so kake a baka zakkar wani kawai, shikenan sai a ce to a bashi. An bayyanta ka a dinga taƙaice Allah a addu'a. Ka ce ta kan wani buƙata ka ba ruwanka ta ina Allah zai maka baka sani ba. Wani zubin ma ta zo din surprise ba yafi ba, ta inda baka tsammata ba kawai ka ji ɗaukin Allah ba yafi ba, balle ka takure kanka. To a riƙe addu'a. Sannan addu'a tana da yadda ake a amsa ta. Shi yasa sai ka san hanyoyin da ake amsa ta. Yana daga cikin hanyoyin amsa addu'a shine ka sanya addu'a ka tsakanin salatai guda biyu. Ka buɗe da salati sai ka yi addu'ar, ka faɗi buƙatunka, in ka gama kuma ka rufe da salati. To hikimar haka shine shi salati kowaye yayi Allah sai ya karɓa. Adimi salata alan nabiyyi Muhammadi fa qabuluha hataman biduni taraddudi. Ka dawwama cikin yawa annabi saboda ita karɓar ta lallai ne Allah zai karɓa, saboda shi dama yake yin salati. To a karamci irin na Allah a ce ya karɓi farkon, ya karɓi ƙarshen, kuma tsakiyar ya ƙi karɓa, Allah ya fi ƙarfin haka. To ko baka cancanci a yi ma ba, to in aka kalli salatan da kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam, to tsakiyar ma sai a haɗa a karɓe. Ina ba ta an fahimta. Sannan auqatul ijaba, lokutan bayan sallar farilla, muna raina wannan lokacin. Wallahi lokaci ne ƙasaitacce na amsa addu'a. To amma shigowar wahabiyanci ya raba mutane da addu'a, ya raba mutane da zikiri, ya raba mutane da abu. Ba dole kai ta shan wahala ba, ba dole a sha wahala ba. Za a zauna a yi wa annabi salati, a karanta ayoyin alƙur'ani, a karanta suraye na Allah, a yi tawassuli da su ku haɗu. In kai kaɗai, in Allah bai karɓa taka ba, ƙarshe a cikin ku akwai wani wanda Allah zai kalle shi sai a karɓi addu'ar da a biya. To an ce shikenan da an yi kowa ya tashi, ana idarwa ka tashi, ba ka da wata matsala kai. To sannan wato lokacin sulusun lailil akhir ɗin, sulusun dare na ƙarshe. Shi sulusun daren nan na ƙarshe yadda ake yi in kana so ka san shi shine sai ka duba rana ƙarfe nawa ta waɗi, sai ka ga alfijir ƙarfe nawa zai fito, to sai ka ga awa nawa ne. Idan ka ga awa nawa ne sai ka kasa uku. Idan ka kasa uku sai ka ga kaso ɗaya ya tafi, kaso na biyu ya tafi. Ƙaddara awa 9 ne. Rana ta faɗi ƙarfe 6 misali, sai ta fito, sai alfijir ya ƙarfe 5. To yadda za ka lissafa sai ka ce 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5. Kaga awa 10 kenan. To zai kasa uku. Idan ka kasa uku sai ka tafiyar da wannan awannin, sai ka gani awa na ɗaya zai zama daga ƙarfe kaza. In ka kasa uku zai ga daga ƙarfe kaza zuwa kaza, to awa ɗaya, daga ƙarfe kaza zuwa awa 2. To wannan sulusin dare na ɗaya ya ƙare, wanda shine lokacin fitar isha. To sai ka kuma bi da awannin. To in ka ƙarar da kaso 2 bisa 3 na awannin, saura kaso 1, to wannan daga nan sulusin dare yake fara har ƙarshe. To wannan lokacin ne Allah yake tajalli Cewar waye mai neman ka za a yi masa, waye mai neman ka za a yi masa, waye mai neman ka za a yi masa. In kana tsayawa a wannan lokacin, duk abin da ka sa gaba Allah zai dinga yi maka, tabaraka wa ta'ala. Saboda haka a riƙe addu'a, a yi ta addu'a, a yi ta addu'a, za a samu mafita. Idan duk ka bi wannan matakan kana yi kuma al'amura dai suna nan, ci gaba ita gode wa Allah, ta gode wa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hali, alhamdulillah ala kulli hali. Haka za ka yi ta yi, ai kai bawa ne. Saboda haka ba ka da ta cewa. To wannan in ka bi wannan matakan, duk wani irin kowane fir'auna ne yake mulki, kowane irin azzalimi ne yake mulki da shauran, to kai dai Allah zai buɗa maka, zaka ci, zaka sha, zaka yi sutura, zaka yi duk abin da ake yi na rayuwa, har kai wa wani ma ka taimaka wani. An fahimta? Amma ka zauna kana ta kukan ƙarya da raki, kana da matsaltsalu tili kuma kana bacci da daddare. Kana da matsaltsalu tili kana bacci da daddare, a ƙarya kake yi, ba matsaltsalu kake da su ba. Yawwa, in kana da matsaltsalu na gaske da gaske kuwa, to za ka ƙaurace wa shimfiɗa da daddare. Lalle lalle za ka dinga tashi kana yin aikin kirki. In kuwa mutum ya tashi yana yi, kowace matsala ce zai ga bayanta da izinin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين.
To, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wato alaƙar wannan ayar da ayar da muka kwana a shekarar da ta wuce shine Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗakar da bayinsa cewa zaluncin Yahudawa da warware wasu alƙawura, to kamar zaluncin ɗan Annabi Adamu ne, shine ƙabila, da yawa ɗan uwansa shine Habila. Ma'ana idan waɗannan Yahudawan sun himmantu da yi maka ta'addanci ya Rasulallah alaika salatu wassalam, to sun kashe annabawa gabaninka, wato kamar yadda ƙabila ya kashe ɗan uwansa Habila. Ma'ana dai sharri tsoho ne, an daɗe ana yi, ba yau aka ba wa sharru ƙadimun, an daɗe ana sharri a duniya. Ma'ana zakkarar da su ya Rasulallah alaika salatu wassalam wannan kissa ta gaskiya wadda bata zamo kamar zantuttuka na ta zo mu ji ta ba. A cikin haka akwai ƙuristar da wanda ya saba wa musulunci, sannan kuma akwai haƙurƙurtar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce watulu alaihim naba abnai adama bil haqqi, ka karanta wa waɗannan masu hassada na daga Yahudawa da makamantansu ya Rasulallah alaika salatu wassalamu, ka karanta musu labarin ko kissar ‘ya'ya guda biyu na Annabi Adamu, ka karanta musu wannan kissa bil haqqi da gaskiya, ka zakkarar da su da wannan kissa domin kissa ce ta gaskiya. Iz qarraba qurbanan, yayin da kowane ɗaya daga cikin su Ƙabila da Habila suka wato ba da ƙurbani, wato suka yi wata ibada don neman kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. Fatuqbila min ahadihima, sai aka karɓi wannan ibada da kowane ɗaya daga cikinsu yayi, sai aka karɓi daga ɗaya daga cikinsu, aka karɓi nasa, Allah ya karɓa tabaraka wa ta'ala, shine Habila, Allah ya karɓi nasa. Walam yutaqabbal min al-akhar, ba a karɓa daga ɗayan ba, shine Ƙabila. Abinda Ƙabila yayi ba a karɓa ba, shi kuma Habila yayi aka karɓa. To wannan dalili yasa qala la'aqtulannak, sai shi Ƙabila ya ce da ɗan uwansa Habila, to wallahi sai na kashe ka. Sai ya ce masa saboda me? Yace saboda an karɓi Ibadarka ba a karɓi tawa ba. Sai ce masa to me ya laifina a cikin haka? Inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqina, kadai dai Allah tabaraka wa ta'ala yana karɓar aiki ne daga masu tsoronsa. Masu tsoron Allah su ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake karɓar aikinsu. To malamai sun yi saɓani kan waɗannan 'ya'yan Annabi Adamu su waye su. Hassanul Basari, Allah ya ƙara masa yadda, min kibari tabi'ina ko, ya ce wai ba 'ya'yan Annabi Adamu ba ne na tsatsansa, mazaje ne biyu daga Banu Isra'ila. Allah ya buga misali da su don bayyana hasadar Yahudawa, tsakaninsu akwai jayayya, saboda haka kowanne daga cikinsu sai ya yi ibada ta ƙurbani, ka ba da wani abu don Allah tabaraka, don samun kusanci da Allah. Saboda haka ai ƙurbani dama ba a yin sa sai a cikin Bani Isra'ila. To ka san duk inda wato malami yake, to kuma sai an sami wani abu wanda yake na wanda zahirinsa na kasu ne, amma su a haƙƙin malamai ɗin shine kamala, domin kamala ta Allah ce tabaraka wa ta'ala. Yau duk yadda ake sai an ga wani abu da za a ce nan ba haka yake ba, ga yadda abun yake. Saboda me? Saboda mai kamalar sani shine Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka Ibnu Adiya ya ce wannan wahami ne a ce ba 'ya'yan Annabi Adamu ba ne na tsatsansa. Ya ce wannan wahami ne. Ya ce abin da ya sa in aka ce Banu Isra'ila ne, ta ƙaƙa za a ce Banu Isra'ila sun jahilci yadda ake binne mamaci? Ai ba zai yiwu ba. Ya ce saboda haka wannan wahami ne na ina shi Alhassan al-Basari, Allah ya ƙara masa yadda. Ya ce zance mafi inganci ‘ya'yansa ne na tsatso, kuma wannan shine maganar jamhur daga malaman tafsiri, Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, da wasunsu duk abin da suka faɗa kenan. Suka ce ‘ya'yan nan na Annabi Adamu ‘ya'yansa ne na tsatso, kuma su ne Ƙabila da Habila. Menene abin da shi Ƙabila ya bayar? Ƙabila ya ba da wani ɗaurin zangarniya ne, ɗauri guda, ko a ce zangarniyar gero ko da dawa ko ta masara, ɗauri guda ya ɗaure, ya je ya bayar don neman kusanci da Allah, don shi manomi ne shi Ƙabila. Amma da ya tashi zaɓo abin da zai ba wa Allah, sai da ya duba da a ɗaurin wanne ne a dira'u mafi wato wulaƙantuwa a ciki, wanda ba zai ciyu ba ta daɗi, masu kyan niyyar ware su, sai da ya ga wanda yake mafi muni a ciki, sai ce wannan shi zai ba Allah. Ya ɗauko ma zangarniyar yana warwarewa yana ƙara sacin, sai ya ga wata mai wadda za ta yi, wannan an karkaɗe ta za ta yi, sai kawai ya zare ta, fafaraka ha wa akala, ya ce wannan ai za ta yi, sai ya kankare ta, ya kankare ta, sai ya cinye. Shi kuma Habila abin da ya bayar saboda Allah ƙurbaninsa kabshi ya bayar, rago ya bayan kayi. Saboda haka rago ya bayar, zaɓaɓɓen rago ƙosashe mai kyau, ya ɗauka ya bawa Allah. Shi kuma sana'arsa kiwo yake. Da haka da Allah tabaraka wa ta'ala ta yi sai ya karɓi na Habila da ya ba da rago, shi kuma Ƙabila Allah bai karɓa ba. Yau dan me? Ko a shari'ar mu ba za a karɓi ba, Allah ba zai karɓa ba. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Haka yake a shari'ar mu. Ba za ku taɓa samun birru ba, alherin Allah tabaraka wa ta'ala ba za ku taɓa samun sa ba har sai kun ciyar da abin da kuke so. Amma riga ta gama fita daga ranka sannan zaka bayar, ka auna ka auna ka ga ba wani taro da zaka iya zuwa da rigar nan, sannan ya ka ɗauka ka bayar. A to wannan baka yi wanda ake so ba. An fahimta? Ai abin da kake so ake so ka ɗauka ka ba da, abin da kake so.
Saboda haka kyautar kuɗi take da muhimmanci, saboda kana son su zaka ɗauka ka bayar. In riga zaka bayar, kana so zaka ɗauka ka bayar. In abinci zaka bayar, kana so sai ka ɗauka ka bayar. An bayyana ba sai ka ci ka ci ka ci ka idan ka ga wannan ba zai ciwu ba, ka rasa yadda zaka yi, sannan ka ɗauka ka bayar. A duk shi ma ba shine haka aka fi so ba. Sannan ko ba a san a sadaka ka ba da abu mara kyau, ba da mara wanda kai ma ba za ka iya amfani da shi ba, ba za ka iya ci ba. In abinci ne, idan abin ɗaura ne ba za ka iya ɗaura ba, in abin amfani ne ba za ka iya amfani da shi ba, sannan sai ka ɗauka ka bayar. Allah baya san haka. Kaga dai ga abin da suka yi ba karɓa ba. Da haka lokacin da ayar nan ta sauka, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, kaga Abu Talha abin da yazo ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gonarsa da ake ce mata Bairuha, ya ce ba dukiyar da ya fi so a dukiyarsa kamar ita Bairuha. Manzo Allah sallallahu alaihi yana shiga cikin gonar, akwai ruwan rijiya a cikin, ruwan daɗi mai daɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya fito a gari yakan shiga gonar ya sha wannan ruwan. Amma yanzu tana cikin masallaci ta wajen ƙofar Babu Maliki Fahad. Eh, tana nan yanzu a cikin masallaci dab da ƙofar, sun sa mata alama ta bakin tayil, aka an yi rawun da bakin tayil, Bairuha ɗin kenan. Wannan gonar ce ta Abu Talha. Saboda haka ya ce na bayar da ita ya Rasula, fa da'aha haisu arakallah, ga ta na ya Rasula, duk inda Allah ya gwada maka a sanya ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sanya ta cikin aqriba'ika. An fahimta? Shi yasa in za ka yi hubusi ka ce wai ba dan ba makusancinka a cikin hubusin, a ka saba wa sunna. An fahimta? Kai hubusi ka ce ba kuma ba makusancinka sai wagai sai can wata uwa duniya, ka saba wa sunna. Wanda suka fi cancanta da hubusinka su ne makusantanka. Sannan duk wanda zai zo biyo baya biyo, wa atal mala ala hubbihi mi zawul qurba, su Allah yake fara faɗa al aqarib. Da haka hubusi zan yi ta gona ta ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ce iwa kuma kusantanka hubusi. An fahimta? Yawwa, saboda haka hubusin da aka yi ba a ce ba ɗana ba duk wani makusanci na ba wani waye a wannan, an saba wa sunna. Da shari'a ake yi ta musulunci sai a rusa shi. Eh, sai a rusa shi a ce bai yi ba, wannan an yi shi ba daidai ba. Sai na Sa'adu zai yi hubusin dukiyarsa, ya aka yi? Sai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gashi zan mutu, wa ana zu malin wala yarithuni illa ibnatul li wahidatun, gashi zan mutu, gashi ba wanda zai gace ni sai ƴata ƙwaya ɗaya. Afa atasaddaqu bi thuluthai mali, na kasa dukiyata uku ba da kaso biyu. Manzo Allah ya ce la, wai za ka yi ba. Ya ce to fashadur, na raba biyu in ba da rabi in ban mata rabi. Ya ce la. Ya ce fasulusu, na raba uku in ba ta kaso ɗaya, rabar da in ba ta kaso, fasulusu, rabar da kaso ɗaya in ban mata kaso biyu. Sai ce as-sulusu was-sulusu kabirun aw kathirun. Sulusi ma babba ne ko kuma mai yawa ne. To amma dai sai aka ce a iya ba da sulusi. Sai wanzu Allah ya ce innaka in tazara warathataka agniya khairun min an tada'ahum alatan yatakaffafuna nas. Ka bar magadanka mawadata ya fi ka ban su talaka suna miƙa wa mutane hannu. To ka ce ka yi hubusi kuma ‘ya'yanka ba su wadata ba, ba su ƙoshi ba, ka ce kuma hubusin nan ba su a ciki, ba wani makusancinka kuma makusantaka ba su ƙoshi ba, duk suna buƙatar ƙarin ruwa. Ai kaga ya saba wa sunna. Inda musulunci ake yi a ƙasa zai a ce to wannan hubusin a rusa shi, bai yi ba. An fahimta? Ya saba wa sunna. To fa tuqbila min ahadihima, ko aka karɓa daga ɗayan su, ma'ana aka ɗaukaka zuwa aljanna. Kai tsaye ragon aljanna aka yi da shi yake. Ba a fito da shi ba sai lokacin da za a fanshi Annabi Isma'ilu. Eh, malaman tafsiri suka ce shine ragon da aka ce wa fadainahu bi dhibhin azim ba, to ragon Habila ne da ya qurbani da shi. To shi aka zo da shi aka fanshi Annabi Isma'ilu, eh, azzabihu da shi ko. Yawwa, saboda haka Sa'id ibn Jubair ne ya faɗi wannan, akirul mutaqaddimin da waninsa. To shi Habila kaga mumini ne, shi Kabila hasada ce.
Ta kama shi. Malamai sun kasu biyu tsakanin masu kafirta shi da tsakanin masu cewa mai sabo ne shi ƙabila. A nan dai suka ce saboda kafiri ne, sai ce a tamshi alal ardi yarakan nasu afdala minni.
Subhanallah.
Yanzu gashi nan kowa ya ga Allah ya karɓi naka, ni Allah bai karɓi na ba. Yanzu ka dinga tafiya a ban ƙasa ana ganin cewa kafi ni. Ya ce wallahi sai na kashe ka. Wani ƙaula aka ce sababin wannan ƙurbani shine shi Nana Hauwa alaihi salam ta kasance a kowane ciki in za ta haihu tana haifar ɗa namiji da mace. ‘'Ya'ya biyu take haifa, namiji da mace. Sai Annabi Shisu alaihi salam shine ta haife shi shi kaɗai. Me yasa? Shine ya musanya Habila. A yan kashe Habila, to sai aka ba da Annabi Shisu shi kaɗai saboda ya musanyi gurbin Habila. Kuma don wani sirri da Allah ya ajiye bayan wannan ɗin shine hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai biyo ta Annabi Shisu. An fahimta? Eh, a zahiri wannan gashi shine zai maye gurbin a wato Habila da aka kashe. Shi yasa ma shi su ake ce masa hibatul lahi, eh, kyautar Allah. Eh, wato saboda an ba da shi ne kyauta musanyan Habila. Lokacin da aka haifi Annabi Shisu, Annabi Adamu alaihi salam yana ɗan shekara 130. Yadda ake yi shine wannan cikin sai a aura masa ɗan wannan cikin, shi kuma sai a aura masa ‘'yan wannan cikin, ma'ana ana sabawa. In aka haifi namiji da mace a wannan cikin, to ciki na gaban aka haifi namiji da mace, to mijin wannan na gaban sai a haɗa shi da macen wannan, shi wannan na farkon shi kuma a haɗa shi da waccan. Haka ake yi. An fahimta? Saboda haka a shari'ar Annabi Adamu bai halatta tau'ami su aure ba, ma'ana ciki ɗaya a haife ku lokaci guda mace da namiji kuma a yi muku aure, bai halatta ba, sai dai a saba. To shi ƙabila wadda zai aura ta ‘'yar uwar Habila kenan, to baya son ta, ya fi son wadda aka haife su tare. An fahimta? Saboda haka shi ne dalilin da ya sa in ji wasu malaman suka ce ya kashe ɗan uwansa Habila dan ya aure ‘'yar uwarsa. Duk da Annabi Adam ya hana shi, ya hana shi, bai hannu ba. To sai aka ce to shikenan, su yi ƙurbani ga Allah tabaraka wa ta'ala a gani, sai a yi awo da ƙurbanin nan wajen yin auren. Suka yi ƙurbanin, sai aka karɓi na ƙabila, shi kuma ba a karɓi nasa ba. Saboda haka wannan kuma aure ɗin nan nassin Ƙur'ani ya tabbatar mana da shi ko? Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wannan da ya halicce ku daga numfashi ƙwaya ɗaya. Wa khalaqa minha zawjaha, ya halicci matar wannan numfashin daga gare ta. Numfashin shine Annabi Adamu, matar da ya halitta daga jikin numfashin shine Nana Hawwa'u. Sai wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, sai Allah ya ɗaiɗaita mazaje tuli minhuma daga Annabi Adamu da Nana Hawwa'u da mataye tuli. Saboda haka da sun haifa ake haɗa auratayya, ake haɗa auratayya, ake haɗa auratayya. Ta nan aka dinga hayayyafa, aka dinga hayayyafa, aka tara wannan wato runduna. Saboda haka wannan ayar ta yi ishara zuwa wannan auratayya da take gudana tsakanin 'ya'yan Annabi Adamu alaihi salam. Allah ta'ala ya ce qala inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Akwai zance da ke gabanin wannan wanda aka shafe, domin ya ce la'aqtulannaka, sai ce da shi walima taqtuluni wa ana lam ajni shay'an, dan me za ka kashe ni ban yi laifin komai ba, wala zamba li fi qabulillahi qurbani, me laifi na dan Allah ya karɓi wannan ibada tawa da nai ya karɓa. Amma inni taqaitu, ni dai na ji tsoron Allah ne, na tsaya na zaɓi abu mai kyau, Na yi ikhlasi, na bayar dan Allah. Wa kuntu ala lahibil haqqi, na kasance akan gwadabe na gaskiya. Wa inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina, ka kwasan dahir dai Allah yana karɓa ne daga masu tsoron Allah. Inna Allah ta'ala ɗayyibun la yaqbalu illa ɗayyiban. Allah ta'ala tsarkakakke ne, baya karɓa sai mai tsarki. Saboda haka duk abin da zaka yi, kai ikhlasi a ciki. Duk abin da zaka yi, kai dan Allah. Duk abin da zaka bayar, ka bayar dan Allah tabaraka wa ta'ala. Shine wanda Allah ke karɓa. In baka yi dan haka ba, Allah ta'ala bai karɓa ba. Allah ya datar da mu. Ina ga sai mu tsaya a nan ko? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.